Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri. Dukkanin mai hankali ya san cewa kamar 'yan Isra'ila su ne shaidanu. Idan kana kallon kamar 'yan Isra'ila ba su ne shaidanu ba, sauran ƙasashen Larabawa su ne shaidanu, ko sauran waɗanda suke yaki da su su ne shaidanu, to shi dai kasancewa kamar kwakwalwanka bai aiki sosai. Kada ka yadda ka soma yin wani abu kan karya, ka ci gaba da yin wannan karyan nan saboda ka support karyan da ka soma yi. Kada ka soma yin wani abu da ta'addanci, ka ci gaba da yin ta'addanci saboda ka support wannan ta'addancin nan. Israel dungum kasan nan an soma shi da ta'addanci ne. To shi wanda ya kafa Israel nan, shi David Ben Gurion nan, ya ce musu kamar su 'yan Isra'ila ba su da ƙarfi sosai, ba su da kayan yaki, sannan kuma almuhimmin ba su da human capital, ba su da mutane da za su musu yaki ko suke son su da za su musu wannan yaƙin nan. Hatta Haredi sun gama ba su musu yaki. Saboda shi ya kamata su cut their coat according to their size, kar su je su doko abin da ya fi ƙarfin su. Lokacin Netanyahu shi suka ce kamar a mu ba za mu yi haka nan ba, mun sake. Dalilin da yasa suka kashe prime minister su na lokacin nan kenan da ake kiran shi Isaac Rabin. Tun wannan lokacin nan idan zaka zo ka saya sayin takara cikin kasan Isra'ila, sai ka nuna ma 'yan kasan kaman kai babban ɗan ta'adda ne tukunnan su yadda su amince da kai, saboda an tun programin su hankalin su duka ya musu kaman kowa na kin su wannan wurin nan, hankalin su na musu kaman 'yan Palestine duka na neman su kashe su. To amma ba kan banza ruwa ke same ba. Idan 'yan Palestine na neman su kashe ku, ku duba tarihin ku mana, ku duba abin da kuka aikata musu, ku duba abin da kuke cikin aikata musu. Kuna kallon kaman kun zama abokanan su ne? A'a, ba za ku zama abokanan su ba. Don shi tun lokacin da kuke da ƙarfi ya kamata ku janye, ku daina yin wasu ababa, sai ku nemi settlement tsakanin ku da 'yan Palestine, watakila sun yafe muku. Sannan ba ma batun Palestine ba, ai saboda 'yan Palestine ku ka zo ka anshi kasan su, dalilin da za su ce ba su yadda kenan. Ku anshi kasan su, kuka ki ba su incin su, me yasa da su yadda? Ba za su yadda ba. Kun kiya kun je kun yaki da 'yan Egypt, suka buga ku sosai, irin bugun sosai nan kuka san kamar eh kun saduda, amma kun kare kun zo kun declare kamar kun win yaƙin nan, saboda ku ka je ku sakalo wannan yaƙin nan, saboda kuna son ku je ku anshi filin su, wato wannan desert nan suna su anshi wannan su kara kan Israel, saboda suna kallon kamar Israel ya musu kadan. Ya da ku zo daga baya kuna son ku kuma zo ku anshi filayen mutane? Ku da 'yan Syria, dalilin da sa ba ku ci ne kun anshi kasan su Golan Heights tun 1967, har yanzu kuka kun kifta wannan wurin nan. Da 'yan Colombia suka ce kamar sun recognize ku, jin daɗi kuka yi har ku zo ku gode ma shugaban kasan Colombia kan wurin ya zama naku kenan. Ta arewacin Israel kuma ga Lebanon. Lebanon kuma kun anshi kasan su, yanzu haka ga kuna kallon kamar sun bar ku cikin kasan nan ne? A'a. Sannan kuma ba yau kuka yi yunkurin ku anshi wannan kasan nan, kun taba shiga so biyu suka fafaro ku kuka fito, kuma kun kiya kun anshi wannan filayen. Sannan ga Jordan. Me shi kun nan menene problemin ku? Iran ba shi kusa da ku, amma kun fasa embassy 'yan Iran da ke cikin Turkey. Me kuke son ku nuna? Kun attack Iran kenan, saboda wannan jurisdiction nan ba jurisdiction Turkey bane. Sannan kuma kun bi Iran cikin garin Iran, kuka kashe shugaban Hamas cikin garin Iran. To amma yanzu uwa uba kun je kun takalo Turkey. Turkey nan da ya kamata kuna da alaka da su, da ya kamata kuna da kyakkyawan alaka da su. Saboda me? Saboda Turkey su munafukai ne, munafukan ku kuma ne. Turkey na baku mai, Turkey na an san mai daga wurin Azerbaijan su baku, Turkey na barin mai ya fito cikin Azerbaijan ya zo ya wuce cikin Turkey ya baku. Duk da dai cewa kamar Erdogan na zantutukan banza, eh, yana wannan zantutukan ne saboda ya kamata yi wannan zantutukan nan, saboda mutanen Turkey ne da kansu ba son ku suke yi ba, amma Turkey ya baku wannan green light nan. Amma yanzu Erdogan nan da kan shi ku fara kai ma hari, yanzu shi ku fara attack. Yanzu za mu shiga cikin ainihin abin da ya faru yau ko yake faruwa yanzu hakan ga, saboda yanzu hakan ga Gabas ta Tsakiya ya rikice fa, ya rikice sosai, amma yana kwance shirun. Kai da baka san abin da ke faruwa ta kasa bane ba za ka sani ba. Kwantar da hankalinku, ni dan ka muku nan, babu wanda zai ka muku, ni dan karanto muku wannan duka dalla dalla ku fahimci. Idan farkon ka kenan kan wannan shafi nan, muna maganar geopolitics ne. Kai kuma kai ka danna kan subscribe button, sannan ka danna kan kararrawar nan, saboda duk lokacin da mu aji wani abu kai kuma ka zo ka gani ka ci amfanin shi. Sannan kuma muna roƙon ku da ku like, ku comment, ku share, saboda algorithm nan kai ce mu robot ne kuma mu sa ku yi wannan, muna roƙon ku. Sannan ni mai gabatar muku da wannan labarai kuma sunana Salman Al-Faris, a bar shi sunan wannan shafi HNN. Yanzu mu shiga cikin stories nan sosai. Kakin partin Erdogan da ake kiran partin nan AK, sunan partin nan kenan AK, amma cikin yaren 'yan Turkey. Spokesperson partin nan wai yanzu hakan ga sun samu intel da ke nuna cewa kamar Netanyahu ya ba da cigiyan kashe Erdogan, wato ta'addancin da yake yi nan, wai mutanen nan da yake ta'addanci da su, saboda Erdogan yana magana a kai, saboda Erdogan na ce masa makaryaci ne don yayi karya, saboda Erdogan na ce masa kamar yana kashe mutane don shi makashi ne, saboda Erdogan na ce masa kamar yana war crime, saboda abin da yake yi kenan. Dukkanin wani laifukan da yake yi duka, dukkanin wani ta'addanci da yake yi duka, Erdogan ne yake sai akan mimbari ya fari don bai tsoro. Yanzu wannan wanda yake wannan ayyukan da sunan ya ba su dama su kashe Erdogan idan suka same shi. Yanzu hakan ga 'yan fatin Erdogan sun ce kamar wai ana farautan Erdogan yanzu hakan ga. Kuma yanzu hakan ga sun fara neman hujjojin da za su kafa Erdogan da shi. Saboda shi ofisin Netanyahu sun fara cewa kamar wai idan ka je cikin kasan Syria.
Inda 'yan Turkey suka anshi ya lunka inda 'yan Isra'ila suka anshi su 50. To na ruwanku, batun Turkey ne. Sannan kuma sai su suka ba da hujjan cewa kamar wai su sun je cikin Syria ne saboda su kafa abin da ake kira buffer zone. Wanda ke kan platform nan ga duka ya san abin da ake kira buffer zone. Wurin sun te cikin kasan Syria ne saboda su sare kansu ga ISIS. Amma 1967 shi ba ISIS, amma kun anshi Golan Heights. Wanga hujjojin ga kuna maganan cewa kamar wai da Hezbollah, Hezbollah ba su cikin Syria. Sannan ISIS da kuke magana na, ISIS da Al-Nusra da menene Hayat Tahrir al-Sham na suna arewacin Syria ne, ba su karkaran ku, suna karkaran 'yan Turkey ne. Sannan kuma Turkey su ma suna da claim, amma sun ce kamar wai 'yan Turkey ba su da claim su zo su anshi wani yanki cikin kasan Syria. Saboda me? Saboda babu wanda ke takura ma 'yan Turkey. Sun manta akwai 'yan Kurdish. A maganan gaskiya ne, ba su manta ba, suna son su sake narrative ne, suna son su fara tura wani propaganda ne saboda a ce kamar 'yan Turkey suna yin abin da bai dace ba, sai su fara pitch America against Turkey saboda su fara kawo rarrabuwa tsakanin America da 'yan Turkey. Wannan rarrabuwan nan ya bar NATO ba zai yi ƙarfi kan 'yan Turkey ba. Duka duka shi kenan fa. Amma wani ya yi tambayan cewa kamar ai ba yau 'yan Isra'ila suka san da wannan ba. Eh, ba yau 'yan Isra'ila suka san da wannan ba, kuma sun san kamar 'yan Turkey ba suna su yi yaki da su ba ne. Amma yanda suka kafa kasan nan, idan babu makiyi, Israel ba zai iya zauna ba. Ya kamata Israel kullum ya kamata akwai makiyi. Kuma yanzu sun gano cewa kamar no, America da kanshi na fita ciki kan batun yaƙin Iran nan, ya ga kamar ba zai iya Iran ba, don shi ya kamata su samu sabon makiyi. Syria ba za su zama makiyansu saboda Syria na da rauni, don shi ya kamata su je su cakalo mai 'yan Turkey. Wani kuma ya ce kamar me yasa to ba su ruwan Turkey? Turkey babban kasa ne, Turkey na da kayan yaki, Turkey na da kaza, Turkey na cikin NATO, me yasa ba su ruwan Turkey? Eh, saboda ba Netanyahu ya je fara cakalo yaƙin Turkey gaba. Akwai wanda ake kira Naftali Bennett, shine tsohon prime minister su, yanzu shi kuma ke so ya dawo ya zama prime minister. Shine ya fara doko wanga abin ganga yana yin propaganda ga shi ya buɗe baki ya faɗi karara cewa kamar sun tun gama da 'yan Iran, da sun gama da 'yan Iran za su fuskanci 'yan Turkey ne, saboda 'yan Turkey na su takura musu, 'yan Turkey na support 'yan Gaza, 'yan Turkey na support 'yan West Bank, 'yan Turkey na bada kayan yaki, 'yan Turkey na bada kuɗi, maganganu da yawa da allegations da yawa. Yanzu ya kamata Netanyahu ya juyo ya zo ya fuskanci Turkey, yi kamar shi ma makiyin Turkey ne, in ba kan bai stand chance a zaɓe. Ƙasar Isra'ila nan ya lalace to the point kamar in dai baka zo da wani policy ta'addanci kamar na kashe wani kaza, kai mu mun yi nasara cikin wani kaza, ai mun yi kayan yaki kaza, mun yi kayan yaki kaza, to baka stand chance, ba a kula ma da kai. Kamar yadda kullum nake muku maganan cewa kamar finance minister Israel ma ban taba ji yayi maganan kuɗi ba, maganan kuɗi, maganan tattalin arziki, wani policy kuɗi ban taba jin yayi ko guda ba. Shi kullum batun yaki, haka garin yake, kowa dan ta'adda ne, kowa dan ta'adda ne, kowa da sake dan ta'adda ne. Na yan Turkey kuma ba su yi kasa a gwiwa ba, sun ce kamar wannan G word nan, shi Netanyahu ya aikata wannan abin nan kan batun yan Sumud Flotilla nan, waɗanda suka bi kan ruwa da su kai ma yan Gaza taimako, aka ja ka kama su kan ruwa, sunan su Global Sumud Flotilla. To yanzu Justice Minister yan Turkey shi ma ya fara yin process da zai bar yan Interpol su kama Netanyahu, saboda wai Netanyahu ya yi ta'addanci. Dukkanin abin da ya afku cikin ƙasar Isra'ila lokacin da aka kama su nan duka suna da footage, suna ganin ta'addancin da ya faru, shi na son a kama shi. Amma ina son ku mai da hankalin ku nan saboda sabon labari ya fito. Foreign Minister yan Syria yanzu hakan ga da ake kiran shi Assad Al-Shaibani, shi ma ya maganan cewa kaman wai wannan Mecca Agreement nan, wato Mecca Defense Agreement da aka samu tsakanin Turkiya, Pakistan da Saudi Arabia nan, su ma suna duba yanzu hakan ga suna son su join. Har yanzu suna cikin awo, ba su kare aunawa ba, amma idan suka kare aunawa suka gane cewa kamar abin nan ya taimake su, sun join. Abin da yake farin mutane kenan. Sannan kuma Egypt kuma mun samu labarin cewa kuma su ma suna son su karu kan wannan Mecca Defense Agreement nan. To yanzu idan suka zo suka karu kai, ko idan 'yan Syria ga suka zo suka karu kai, Turkey da suke cikin kasan Syria nan sun fita kenan ko ba za su fita ba? Sannan kuma idan 'yan Turkey sun fita ko 'yan Turkey ba su fita ba, 'yan Turkey da 'yan Pakistan da 'yan Saudiya sun kori 'yan Israel je suke cikin Syria, musamman sojojin Israel da suke cikin Syria, wasu ma sun zo sun fara settlement wurin, sun kore su kenan ko dai me dai faru? Muna jira mu ga abin da zai faru. The future is pregnant. Sannan muna maganan Syria, wannan da kuke gani kan screen kun ga shi ma Lebanon kenan. Har yanzu kun san kamar suna cikin Lebanon nan, Southern Lebanon, suna son su kara yadawa, su anshi wasu yankuna suna karawa. To amma 'yan Hezbollah sun kafe ko ina. Mutanen ga suka yi biyi, suka yi biyi don sun fara hulga bama-bamai kuma shi kuke gani kan screen kun ga wannan bama-baman da suka hulga yau ne. Amma kun san wani abin da ke faruwa, suna hulga bama-baman nan suna sa phosphorus ciki, wato poisonous chemical. Wannan ma ko United Nations Security Council sun hana. Irin ta'addancin mutanen ga kenan. Na wannan da kuke gani kan screen kun ga shine Prime Minister 'yan Lebanon, ya shi ma ya zo ya yi magana. To amma ina son wani magana akan shi. Shi wannan da kuke ganin ga sunan shi Nawaf Salam. Nawaf Salam ga shi dan Ahli Sunna ne, 'yan Hezbollah kuma 'yan Shi'a ne. Sannan kuma shugaban kasan Lebanon da kanshi Joseph Aoun shi ma dan addinin Krista ne. Yana daga cikin dalilan da yasa su 'yan Syria nan ma sun rasa da za su dusa, saboda su duka ba su zauna su zace da juna. To shine wannan Nawaf Salam da ya hau kan mimbari yake magana, Ake cewa kamar wai 'yan Southern Lebanon duka su kwantar da hankalinsu. Shi Nawaf Salam ba zai yarda a anshi gidajensu ba, gidajen da aka kona, gidajen da aka karya, a kuma komo a gina wannan gidajen nan. Wa'anda aka kama su, an anso wa'annan mutanen nan a sa su gidajensu. Sannan kuma gidajen da aka zo aka invade, aka anshi wannan wuraren nan, wato southern part nan kenan, yankunan nan duka an kori wa'anda suka shigo, wato 'yan Israel kenan, an kore su. Na ce kamar kai ya da ka yi wannan abin nan, ka ta yaya da ka yi shi? Saboda shi Joseph Aoun da ya bar mun gane daga take-taken shi kamar Lebanon nan dunguma inda ya samu, inda so samu ne da doki duka kinkimi ya ba 'yan Israel. Sannan 'yan Hezbollah kuma su ma sun bar mun gane kamar su ma ba za su yadda ba ko da su aka kashe su duka ne. Dalilin da za su ki bakin yaki suke yaki kenan. Amma kai kana zaune parliament ba mu ga abin da kake yi ba. Ya kamata ka nuna mana ta hanyar da ka yi ka magance wanga abin da ke faruwan ga. Nan ga wani sabon al'amarin da ke faruwa cikin kasan Gaza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matan Gaza da suke da ciki, waɗanda suke da juna biyu, suna samun miscarriage, cikin na zubewa. Sannan akwai abin da ake kira miscarriage, akwai abin da ake kira stillbirth. Stillbirth nan shine bayan sati 20 yaron ya zama yaro ya kare ko ya zama mutum ya kare, she yaron ko yariya ta mutu cikin cikin manta, jinjirin ya mutu cikin cikin. To shi yanzu shi an zo an yi operation an fidda, koko lokacin haifuwa ya kai, koko a takura a san dai yana da a fidda wannan yaron nan, in ba haka nan ba ita da kanta kuma ta mutu. Abin da ke faruwa cikin kasan Gaza kenan. Amma doktoci sun yi magana, sun ce kamar takura da rashin zama wuri guda da rashin abinci, musamman dai abin da duba wai siege 'yan Isra'ila nan shi ke kawo wannan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda ku gani kan screen kun ga video ne ku kallo kan screen kun ga, amma bari nana ta muku, bari nuna muku abin da ke faruwa. Wani ne yake mai video, shi yake ce masa kamar me yasa kake tura kayan shi waje, me yasa kake zudda kayan shi waje? Wai gidan shi ne, ba ka gidanka ba ne. Wai a gidana ne. A ba gidanka ba ne, ni makwabcin shi ne ma, na sani mutumin ga dan Palestine ne, ya fito America ne, ya zo ya gina gidan shi ya zauna a ciki. Wai sun zo sun fidda shi cikin gidan nan ne, shi su suka zauna cikin gidan nan. Sannan rijiyar da ke unguwan nan da ake amfani da shi, su suka kwaso shara suna zubawa cikin wannan rijiyar nan. Da aka yi magana da bidiyon ga ya viral, ku duba abin da 'yan Isra'ila suka zo suka zana. IDF ba yin su ba ne, abin da sojojin ga ke aikatawa na mugunta, wai ba su suka sa su ba, ba standard practice 'yan IDF kenan ba. Kuma sun duba sun bar an koma da kayan mutumin nan, an ba shi kuma gidan shi. Dama ba sun kore shi ba ne, suna wani operation ne wannan wurin nan, sun ji kan ce kamar akwai wani poison, maganganun banza dai da yawa haka suka zo suka zazzana suka ajiye wasu za su wofantar da hankalin mu. A sannan yanzu mu shiga Iran, saboda shugaban ƙasar Iran da kanshi ya zo ya yi magana, Masoud Pezeshkian, ya ce kamar wai in dai haka 'yan America za su ci gaba da yi, to shi dai sun yaki 'yan America har sai 'yan Iran duka sun mutu, har sai hucin su na ƙarshe. To amma yana kuma magana da 'yan Iran, idan akwai hanya da ya kamata su zauna su yarjejeniya da 'yan America su samu deal mai kyau, wannan lokaci ne, saboda lokacin ga suna da upper hand kan 'yan America. America da kansu sun san kamar 'yan Iran na da upper hand kansu, wato suna da advantage, ban sani na faɗi cikin Hausa ba, kansu. Saboda shi yana kira ga 'yan Iran, idan aka waye gari kuka kamar mun je mun zauna da 'yan America muna yarjejeniya, lokaci ya kai ne mu yi yarjejeniyar nan, amma ku sani cewa kamar ba mu taba yin yarjejeniyar da mu dame ku. Nan Ghalibaf kuma ya yi wani magana makamancin wanda shugaban kasan su ya faɗi yanzu. Amma maganar da Ghalibaf ke faɗi nan, shi kamar yana mai da martani ne irin politics gida. Akwai wanda suke ce musu kamar ku te ku gama da 'yan Isra'ila gaba da, me yasa ba ku attack 'yan Isra'ila, me yasa ba ku attack 'yan America, me yasa ba this time ya kamata a ce kuma kun kori 'yan America duka cikin Gabas ta Tsakiya? Shi yake cewa kamar wai babu hankalin mu kan yaki kawai, saboda idan hankalin mu duka ya je kan yaki, mu waiwaya mun duba economy nan, mun duba yadda mutane suke cin abinci, mun duba yadda aikin mutane ke tafiya daidai. Pressure mutanen mu shine ba za mu iya ba, amma mun yi pressure America. Don shi muna yin abin gangane da plan da takasansan. Ku kalli wannan tweeting ga foreign minister Iran Abbas Araghchi, shi ya je cakalo wannan tweeting Obama ga ya zo ya post 2012. Shi Obama ya zo ya ce kamar wai vice president shi Joe Biden ya ce kamar wai takunkuman da suka dora kan Iran 2012 nan, wai shine takunkumi na ƙarshe a tarihi, ba taba dora ma wani irin wannan takunkumin nan ba, kuma wannan ya karya Iran. To shine Abbas Araghchi ya zo kotu wannan tweet ne yake cewa kamar 2012 ga abin da Obama ya zo ya zana cewa kamar vice president shi ya faɗi kaza, amma ya fail. Kuma wannan shekara 14 a baya kenan, kuma 'yan Iran sun yi nasara. Sannan shekara 8 a baya kuma sai suka zo suka zana maximum pressure. Maximum pressure nan kuma da aka dora kan Iran nan ya kuma faɗi, saboda 'yan Iran sun yi nasara kan wannan. Wata 5 da ya wuce kuma shi Donald Trump ya zo da sabo wai unconditional surrender, wannan kuma ya faɗi saboda ya fail. Wannan unconditional surrender na ba su samu ba, kuma yanzu mu duka mun san da yaki ke tafiya. Yanzu kun kuma dawo da cewa kamar wai kun kawo the most crushing economic operation da ba taba yin irin shi ba. To shine Abbas Araghchi ke cewa kamar wannan ma zai faɗi ne, wannan ma zai fail ne, saboda irin wanga film ga mun taba gani mutane ake sakewa, amma dukansu 'yan ta'adda ne. To amma wanda suka kalli story na jiya sun san wani irin takunkumai nake magana.
Magana da 'yan America suka ce za su aikata. To shine 'yan China, kamar yadda jiya na faɗi muku, na ce muku 'yan China da 'yan Russia ba abin da za su yadda ba ne, su suna bayan 'yan Iran. To shine 'yan China suka fito da magana. Spokesperson foreign ministry in China ya fito ya zo yi magana, yake cewa kamar wai suna yi ma 'yan America magana cewa kamar su nemi hanyar da su zauna da 'yan Iran su kawo ƙarshen wannan abu, in ba kamar wannan takunkuman ga duka ba abin da ya aiki ba ne. Amma an tambayi Donald Trump batun $40 trillion bashin nan da suke da shi nan, wani abu da aka faɗi a kai shine wai eh, na san da shi, kuma wanga ya zama muna matsala ne kamar shekara 35 a baya, tun lokacin nan wannan matsalan ya soma. Amma ni karo nan ga na wanga da gwamma ne, saboda ni na yi amfani da shi na gina America da shi ne, kuma wannan amfani da shi na gina America nan, wannan ginon nan ya kare zai biya ba su kan ga dewa. Don shi ku samu hankuri, ba muna yin abu da dufun kai ba ne, mun san abin da muke yi. Na ce eh eh. Nan kuma ga wani labarin da ke nan, sakamakon ababen da ke faruwa tsakanin Ukraine da 'yan Russia, sannan kuma tsakanin America da 'yan Iran, ga 'yan United Nations Security Council sun gaji. Yanzu haka an ce kamar ranar Monday da a zauna a duba a gani ko an fara samun bakin zarin nan. Don shi yanzu ranar Monday mun kawo muku story yadda wannan kuma dai je kasance. Sannan gidan jaridan Germany da ake kiransu Die Zeit, su ma sun fito da report cewa kamar wai sojojin Ukraine da aka kai su Germany a je a musu training, dewan suna gudu fa. Su suna gudu, suna serewa ne, saboda dewan su ba suna son yaki ba, sannan kuma sun san makomansu, sun san wane ne Russia, sun san irin ƙarfin Russia, amma kuma sun san kuma Russia na jin tausayin su ne, dewan sun sani. Nan Politico kuma sun report cewa kuma wayan Germany sun ajiye wani kuɗi kimanin $12 billion da za su yi long range missiles, wai saboda su ba 'yan Russia tsoro. Na Afirka dai, gaskiya na Allah, mu walakantattu ne, mu walakantattu ne. Muna nan ganga ake ba 'yan Ukraine manya-manyan kudade, su da ba su sina na komi ba. Ana ba 'yan Isra'ila manya-manyan kudade, su ba su sina na komi ba. New York Times sun report cewa kamar wayan America sun yanka wani kimanin $5 million da su ba 'yan Liberia, sannan kuma su kwaso mutanen da su da su deport su. Kowane kasa kama ka fito ma da kwaso su a kawo ka a zuwa zuba ku Liberia. Shi Liberia su yi amfani da wannan $5 million nan su duba ku. Mu duka mun san kamar wannan kuɗin nan 'yan Liberia za su yi amfani da amfanin kansu ne, saboda wannan deportees da an deport su, kowa dai nemi wuri ne ya ware. To yanzu mu duba abu, me yasa ba su babban kuɗi? Mu ya hankali na mu haka nan ne. A nan ka ƙarshen shiri na. Idan kun ji daɗin wannan shiri, ku like, ku share, ku subscribe, ku yi dukkanin abin da ya kamata ku yi saboda jini sauran waye su masu gani su ci amfanin shi. Sannan muna roƙon ku da ku comment, ku like, ku share, ku tura ku ba sauran waye saboda su gani su ga namun nan ya fita daban ne. Sannan kuma ni mai gabatar muku wannan labarai kuma sunana Salman Al-Farisi, a bar shi zuwa wannan shafi HNN. Ma salam.